الله أكبر، الله.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، nan da wata ɗaya da ya wuce mun kasance muna fatan ganin wannan watan na Ramadan. Muna roƙon Allah, Allah shi kai mu na Ramadan. Muna marmarin isa wannan watan na Ramadan. Har muna cewa maraba da Ramadan. Yau gashi Allah ya muna baiwa, ya muna kyauta, har ana shirin bankwana da Ramadan. Magabata na gari a farkon lamari sun kasance suna baƙin cikin hitar wannan shahar, wannan watan. Har ana gaya mana cewa suna kuka idan wannan watan zai wuce. Amma mu da yake abun da ya dame mu ci, mu sha, mu ji sanyi, har mamaki muka yi ta yaya suke kuka idan wannan watan zai wuce. Mu wataƙila mun ƙagara, mun matsu da ya wuce don mu ci mu sha. Damuwanmu mu ci mu sha. Su kuma magabatan suna kukan rabuwa da shi ne saboda yadda himmarsu take maɗaukakiya. Su abin da suke kallo dama ce ta yawaita ibada a cikin wannan watan, dama ce wadda musulmi ke ɗaga matsayin shi, ya girmama muƙami shi wajen Allah subhanahu wataala ta hanyar yin nau'i na ibada waɗanda a cikin wani lokacin da ba Ramadan ba, ba a samu su. Babu wani lokaci wanda za ka ga musulmi gaba ɗaya an zabura wajen rigen gwanto na bauta da ibada da nafilfilu da azumi, ka ce musulmi ya yi kama da mala'ika. Da rana babu ci babu sha, daddare ba bacci, ga yawan zikiri da tafsiri da karatun Ƙur'ani. Ai kaga babu wani lokacin da zai zo maka za ka samu kanka irin cikin irin wannan halin. To wannan yasa magabata ke kuka, suke nadamar rabuwa da wannan lokacin mai albarka. Sa'an nan suke ganin cewa wataƙila ba za su riski irin wannan lokacin mai idan shekara ta kewaye. Don mun san wa'anda mun azumci wannan watan da su bara, bana babu su, babu su bana. Bal wata shekarar wani sai da ya yi sahur ran ɗaya ga azumi ya rasu. Kai Allah ya ma baiwa ka gan shi, to ka ɗauka a matsayin daga shi kuma shi kenan baka ganin wani. Kan mu zama kullum gurinka shekara 80, kullum shekara 70, wannan na daga cikin ƙaramcin hankali. Ya zama kullum cikin shiri kake da tunanin mutuwa, kana aika mutu a yau. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masahabi Ibn Umar, idan kan maraita, kakka jira sahiya. Idan kan waye gari, ka bar jiran maraice. Duk aikin da na yake na yanzu ka yi, wanda an nan ɗan jima, in ka kai ajima ka yi. Kenan abun da kake iya yi a yanzu ka yi. Kakka ce sai baɗi in gyara tilawata, sai baɗi in cika dare da sallah. Wannan ba naka ba ne, bal wannan wauta ne. Kai baka da gobe ma balle baɗi. Duk wanda koyaushe mutuwa tana iya zo mai, to ya kamata ya zama cikin tsoro da cikin razana da cikin shiri. Dan tuna mutuwan nan shi ke taimaka maka wajen ƙara himma da ibada da barin zunubai da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da ya samu gabata ke kuka idan Ramadana zai wuce, su sun yi ƙoƙari, sun yi ibada, sun yi ayyuka, amma har yanzu damuwa suke. Shin Allah ya karɓa mun raka'a ɗai? Allah ya karɓa mun harafi ɗaya da na karanta? Ba kamar ‘yan alfahari ba, alhamdulillah sabka 10 na yi, alhamdulillah ban yi rata raka'a ko ɗaya ba. Ai kana ganin yawan aikin ibada wajen Allah to ya zube. To su magabata suna yi, suna roƙo Allah karɓa musu, kuma suna tsoro ma kai a zo ba karɓa ba. A Ƙur'ani Allah ya ba mu labarin cewa daga cikin siffar muminai na gari su ne waɗanda suna imani da ayoyin Allah, ba su kafirce ma Allah, kuma suna yin abin da suka yi na ayyuka, kuma suna tsoro. Yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Da Aisha ta ji wannan ayar cewa Allah ya ce Wa'anda idan sun yi ayyukan da suka yi kuma suna tsoro. Ta ce manzon Allah, kenan su ne wa'anda ke idan sun yi sata, sun yi zina, sun yi banna, suna tsoro. Manzon Allah ce a'a, ya ke yar as-siddiq, ba su ba ne. Ai wannan shine wanda zai yi sallah, yayi azumi, yayi sadaka, amma yana tsoron kar a zo ba a karɓa mishi ba. Ai kaga ko akwai ban tsoro ƙwarai, ka yi wahala ya zan ba a karɓa maka ba dan sababin riya ko sum'a ko wani abu can daban. Ka gama sallar ka ta dare, ka dawo ka ce jiya na so in izi 8 amma lokaci bai ishe ni ba. Kenan ka yi 6, 8 na so in amma lokaci bai isa ba. Kenan kai mai ƙoƙari ne, kai mai ƙwazo ne, kai mai tilawa ne. Kai co aikin ka sai shi lalace. Kai baka yi bacci ba, kai baka huta ba, kuma ba a karɓa maka ba. To wannan shine abun tsoro. Magabata tsoro suke yi. Shi sa Allah ya bayyana mana su ne masu tsoron nan, ba masu banna ba ne, a'a, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Su ne masu riganganto ga aiki alkhairi, amma kuma cikin tsoro suke. Alhalin mu yanzu da an kai 25 ma saura 5 ba ida ba, shi wani ya aje dosar Ramadan ya rihe shi, an shiga murnar sallah, an shiga gyare-gyaren idi, kamar an ce mashi an karɓar ma bar ba sai ka ida ba. Ai wannan ba dubara cikin lamarin. Kenan abin da ke mu kamar yadda muka ba a juma'ar ta gabata, kyawun aiki cika maka shi, a ga me ka kare da shi, ka kare da abin ƙwarai, ko ka faro da himma da ƙwazo da buɗe baki da taimakawa, amma yanzu ka aje, ka shiga murna, ka shiga yawo da shirin idi, ka yi kusan asara abin da ya gabata na ayyukanka. Kenan wannan lokaci ne na ƙara himma da hakka ga watan ya kammala, daɗa ka kai ta roƙon Allah, Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa maka. Shi sa Allah subhanahu wataala ya rihe karɓar aiki da rashin shi dan kar mutum ya je ya ruɗu da ayyukan da yayi. Dan saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ƙarshen wannan watan ne idan goma sun shiga na ƙarshe, mu shi kai ƙara kirshewa shi ke yi, ya raya dare rai, ya tada iyalan shi. Ba da an kai kwana bare bari ba, har sai watan ya mutu an ce an ga Shawwal, to lokacin nan tsari na Ramadan kuma ya tsaya. Ba kuma an ce ka bar sallar dare ba, ka bar karatun Qur'ani, ka bar azumin nafila, a'a, ka ci gaba da ibada da ibada da ibada. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Yanzu ɗan kwanakin nan kaga daren da muke sirrin tunkara a yau, daren 27, ita ce daren da aka fi kwaɗayin cewa cikinta ne Lailatul Qadri, ita ce wannan 27. Yau za ka ga masallatan da sun cika, an sa ƙwazo ba kwana. Abu ne mai kyau tabbas, dan kana fatan falalar Allah ne, kana neman mi alkhairin Allah, amma gayya zama ka zaɓe ta ita kaɗai cikin kwana 10. In kai haka nan yabin ya yi kama da wauta. Dan hikima na cewa idan an ce ma ga mangaza can je ka buɗa, da akwai kayan alkhairai an baka, akwai taska an baka, amma kele ga ya can cikin kiluwa guda 10 zai ka ɗauko. Shin mai wayo ɗaɗai shi ke ɗauka ya tafi ko duka ke kwasa ya yi ta gwadawa? Kaga ko shakkuwa ba an sani. Kenan kai ma da ka ce ka zaɓe ko wuni ɗaya, tare da cewa daga cikin hikimar Allah tana iya yiwa daren tana canzawa ta zama 23 da 7 da 5 da ta tana iya zama, dan saboda mi a samu ta himma ta ƙwazo. Na ai manzo Allah an gwada mishi ita, amma ya ni ya gaya mana yaushe ne ya tantance mana ita, Allah ya ɗauke wani daga cikin kashi, dan saboda a bar mu mu ta himma mu ƙara matsayi. Idan ibada ta kwana ɗaya za ka yi yanzu ita kwana 10, shi sa duk wanda ya sallaci ko ya raya dare da ki 10 na ƙarshe, to gayye shakku shi tabbas ya dace da Lailatul Qadr, ya dace, ya dace, shikenan ya bar shakku ya dace ya same ta, sai dai ya roki Allah kuma ya karɓa mishi. Kenan wannan kwanakin gama bata su, muna gargaɗi ga kawunan mu. Wanga cikin Ramadan muke har yanzu, daren da zai zo Ramadan ne, daren 28 Ramadan ne, daren 29 Ramadan ne. In an ga wata ne na 30 bai zama Ramadan ba. Kenan gar mu je daga yanzu shikenan a aje tsarin Ramadan, a sako mata da dare sai ta hitowa suna yawo da gantali da mai kuɗi da wanda ba ta da kuɗi, ana kutsanya cikin kasuwan ne, ana cuɗanya da maza masu sayan kaya su saye, mai sata ta sata, suna ta gillihuwa da sharholiya cikin hanya. Wallahi wannan zai lalata mana aiki, kuma banna ce wadda kullum muna gani, sai dai abin da ci gaba da abin da rage. Kuma duk mu ne kai, ba matan Afirka ake zuba cikin kasuwar da ƙwaro ba, matan inda ƙwaro matan mu ne, mu da kanmu mukin nan.
Wani irin rauni ne, wani irin lalaci ne ya same ka, ba za ka iya amso kuɗi ko in baka da baka amso ga matarka madan ka sai mata abun ka kai mata. In Allah ya hore maka, je ka sai mata kai mata. Zaɓin ka ai shi mace ke so, ba zaɓin ta ba. Ka sake ta tana gillihuwa, tana taɗi, tana ba'a da mai shago, sai da mun rage mun. Ai ka san mace tana ta kashe murya dan a rage mata, ta bayyana sashen jikinta dan a sai da mata. Dan me za ka barin matarka a wannan yanayi? Kayan sallah ka sai tun 15 ga wata mana. Me wahala? Ka je da rana ka sayo mata. In dole sai ta hito, jawo ta tana bayanka, ta gwadi a shago da rana ka sai mata. Dan me za ka sakin mace ka kwanta ita ta hita shago saboda ni? Jama'a, ko ba matan musulmi ne ke yawo? Matan musulmi ne, matan mu ne, mu da ke nan muna kana masallaci kana tahajjudi, mata kana shago tana gillihuwa. Mata su ji tsoron Allah, amma mu ne ke da nauyin, duk ɗiyan mu ne, matan mu ne, iyayen mu ne, har mu aife kana mata waigi ka tsaida ta mana. Bai dace ba, haramun ne. Kenan mu kiyaye. Da sauran banna da sabo da ake yi ire-iren wannan kwanakin tun daga dare raken har zuwa wunonin idi ko wunin idi, dan sallah karama wuni ɗaya gare ta. Kaga ko daga cikin wauta ka lalata kwana uku ko huɗu dan gyaran wuni ɗaya kawai. Wuni ɗaya ne na murnar idi karama, shine kawai. Har a musuluncin mu. Dan me ka bata watan ka baki ɗaya ka je dan raya wannan wuni? Idan mu kama iyalanmu, mu kama kanmu. Ku anfusakum wa ahlikum naran. Muna gani da Ramadan ya ƙare tun da tara, yanda samari ke wasanni ga titi da kiɗe-kiɗe da raye-raye. Lalle ana kuka cewa masu tahajjudi cikin gari sun hana mutane kwana, sun hana hutu. To amma ba a taɓa jin ana kuka da masu kiɗe-kiɗen radio ga titi ba. Da gaske ne ana hana mutane bacci ga tahajjudi. Duk mai mikro ya rage, duk mai sauti ya rage ƙasa da shi, shi ɗaya cikin masallaci su ji. Da gaske ne, abin ƙwarai ne, dan ga cutar. Amma kuma abin da himu ne, kiɗe-kiɗen radiyo kan da muke ba da wutacen gidanmu da kujerun gidanmu da ƙohohin gidajenmu ana yin su, ba ka ji mai magana. In kai magana sai a ce ka takura ma yara, lokacin su ne, kai ma kayi naka. Wata irin hujja ta shaidan, ta shaidan ce wallahi. Dan ba shaidan dama ya ci kasuwa ne. Su wannan samar da zaune suna sabo da ɓanna, ba wai kiɗin kaɗai ba, bayan kiɗan kanshi haramun ne, suna tashi ga tarbiyya mummuna, daga nan ta'asa da ɓanna ba irin wanda ba a yi. Shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, tare 'yan mata da ta'addanci, ko kai kana biyo a takura maka ko a maka izgili. Saboda haka mu kama yaranmu, mu kama iyalanmu. Tun kwanan nan ka fara ganin yara matasa ƙanana da yambo saman kai, baƙin gashi, wai alamun idi. To mace ma ta sa baƙin gashi, ta sa yambo haramun ne. Ina ga ɗa namiji, har na goye fa na ga an sa mai yambo kan shi baƙi na goye, bai san me ake yi ba. Kenan mu ne ke ɗora su kan ɓanna da tafarkin mummuna. To manzo Allah ya hana, har tsohon da ya hurhura an hana ya rini da baƙi, balle wanda bai hurhura ba. Kuma daga cikin ɓannar da ta fara yaɗuwa tun yanzu, tun yanzu da kai wannan mattat balo mabusara, me suka ce mata da ke busuwa ta fashe, ana ta shahara cikin gari, kuna ganin ta. Inda ke da illar yanzu ba sai da ta ba ne ake yanzu, moɗi ce ake. Yaro zai ba da ƙadago a cire lamba, sai a kalli lambar da ke mabusar sai a bashi. Ana iya ya ba da ƙadago a bashi wadda bata kai dala ba, ya ba da ƙadago a bashi ta dala, an ci shi. Ko ya ba da ƙadago ya ɗauki ta dala 20 ya ci. Jama'a, mene ne? To don mi ba mu hana? Mu da ke roƙon Allah, modin da ake ta Loterie Nationale, modin da ake ta kale-kale, modin da ake yi ta ‘yan bulabule na tele, Allah ya kama wannan hukuma mai albarka ta fara gyara, ta yi gaba da ita, ta tulla ta da Faransa can. Amma gidajenmu, ko gidajenmu, jiya bakin masallaci na ana yin wannan caca. Bakin masallaci an laƙa mabusara ana sayan lambobi. Yare biyu ƙanana sun saye ƙadau-ƙadau suna kuka, an ba su wadda ko busawa ta yi. Alamar cewa moɗi ne, ɓanna ne, haramun ne, min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mu ji tsoron Allah. Sahiya idi an ce a yi kwalliya, a yi ado, a takire, amma kar a yi cikin haramu. Kakka kwashe geme don saboda sahiya idi, kakke zub da hijabi don sahiya idi, ke gwade gashi da tsuwa da duwatsu don sahiya idi, duka haramun ne. Ba lada idi gare ka ba, zunubin idi gare ka. Wannan shi ke nuna cewa duk ƙiyamun lailin da kai da daren da ka raya da azuminka, yalla ƙishin ruwan banza ka sha. Dan abin da ke nuna alamun karɓo aiki, a yi aikin ƙwarai bayan shi. Aikin ƙwarai na jayo aikin ƙwarai, na jayo aikin ƙwarai. Amma dama aikin da yake haba'an mansura ne, sai a ga aikin banza zo bayan shi. Kenan dama babu ginin ƙwarai balle a ɗora abin ƙwarai sama. Yana ya kamata mu kama mu gyara.
Sai ya idi muna tura yaranmu ko suna taya da kawunansu suna bara barace barace da roƙe-roƙe da sunan barka da sallah. Wannan mummunan al'ada ce. Idan an farlanta zakkar kono sahiyar idi, daga cikin hikimarta saboda gar miskini ya waye gari bai da abinci ya roƙa, ba a son roƙo. So ake kowa ya yi murna, har talaka mara abinci a kai mishi abinci, kai ya roƙa Allah, ya zamana gida. Ga ya roƙi kowa ya zamana washi ya yi murna. An ce a bashi zakkar ga a yi roƙo, amma ka tura ɗanka da hatsi a gidanka, da nama ka ci gidanka, da komi gidanka, tura shi je bara. Ya yi wuni ya samu jikka 3, gobe da samu jikka 4, roƙo ake yi. Wannan bai dace, mummunan al'ada ce. Irin al'adun da suka maida mu baya, al'ummanmu an koyi bara da roƙo ta kowane munasabar ibada bara, azumi lokacin ibada bara, tashe bara, barka da sallah bara, karatun qur'ani bara, komi bara. Dan mi duk munasaba bara. To har a girma ba a wannan sani bara, har hukumomi musu tashi ma bara ɗaya suke yi. Yanzu ƙasa ba ta ci gaba da kanta ba, a'a, ta je bara kullun ƙoƙo, kullun kundi, kullun lancin. Wallahi ba abin ƙwarai ba ne wannan. Kullun zanki tunani ya zaka maka yadda kanka, ba ka roƙa ne baka ba. Mun karanta kuma hannu na ƙasa shine an kafi na sama ya fi. Ya kamata mu gyara lamuran mu, mu gyara al'adun mu, mu zabi al'adu na ƙwarai mu ɗora wanda musulunci ya yarda su, kuma irin wannan musuluncin ma ya zubda su. Sannan kuma ina tunatar da mu zakkar kono da take farilla ce, manzo Allah ya farlanta ta ga kowa da ke da dama ya hidda, a hidda abinci a ba miskini. Mun ana yawaita bayanin zakkar kono, amma ba matsala ga maimaitawa. Zakkar kono zakka ce da ake hiddawa wajibi a hidda ma kai da duk wanda ke ƙarƙashin ka. Ana hidda ma namiji da mace da yaro da babba da tsoho, har in akwai bawa ƙarƙashin ka, ka hidda zakka da sunan shi, adadin mutanen gidanka da ke ƙarƙashin ka, ka ba mai buƙata, ka ba shi gidan shi. Abin da ake hiddawa abinci, abinci, babu wani kuɗi ko abinci ake hidda. Kakka tambaya yau zakka kono jikka nawa ne ko ɗari nawa ne, a'a, abinci ne. Da aka ji ana cewa a ai malam wani ya ce kuɗi ya halatta, malam wani ya ce kuɗi ya halatta. Manzon Allah da ya zo da shari'a da ya farlanta bai ce kuɗi ba, abinci ce. Da kai abin da ke matsayin kuɗi lokacin manzon Allah ba a ba da shi ba. Ya maimaita su hadisai da yawa, ya ce alkama ko sha'ir ko dabino, duk abin da ake ci aka ce abinci. A talaka ba su buƙatar abincin su, kuɗi suke so. Ƙyale su, wa'annan ba su za a ba ba. A nemi mai buƙatar abinci. Duk wanda bai buƙatar abinci ba talaka ba ne ba. Kenan mai buƙatar abinci ka bashi. A ai maslaha yanzu ka ba su kuɗi yafi su sai ma ƴaƴansu kayan sallah su yi murna, yayi abinci. Kai ka hi Allah da manzon Allah sanin maslaha ke. Kai ka hi Allah dubara da manzon Allah sanin maslaha. To taka ita an mafsada, maslaha ta Allah da manzon Allah a ba da abinci. Nan garin bai buƙatar abinci, ayi gabas bargas, ayi yamma a baza, ayi nan a je a ba mai buƙata, a ba shi mai abinci. Amma ba ta yiwa abin da Allah shar'anta sai a bata shi. In mun kai sakankanci haka sai a zo sallar layya a ce ah, ai an lura yanzu mutane ba mai tan nama suke ba, ba maddan nama gare su ba, hidda kuɗi kawai ka raba, malmacin ka yanka ragon shi ka 100, ka raba shi ka 100, shikenan. Kaga lamar ya lalace. Zakkar shanu ta kai ce a ai da wannan kawai hidda kuɗi ka ba da. Kaga addinin baki ɗaya sai a ce to sallan ma yanzu daga ta duki dukin sai ya gira kai ta tasbih. Sai mu waye gari babu addinin, yanda Kirista suke haɗuwa coci ba su san me za su yi ba. Sai mu waye ruwa gari ba mu san me za mu yi ba. Wallahi mu riƙe addinin mu yanda shike, shine sababin tsira, shine sababin najatar mu gobe lahira. Lokacin hidda zakar kono sahiya idi kamin aje masallaci, amma ya halatta kamin kwana ɗaya ko biyu ka ba mabukaci. Allah ya sa mu dace ya karɓa muna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.